Raddu salam, mayar da sallama. A yau da dama daga cikin musulmai sun kusa manta kimar sallama. A duk lokacin da kace musulmi assalamu alaikum, kana da lada 10. In ka ƙara wa rahmatullah, kana da lada 20. In ka ce wa barakatuhu, kana da lada 30. Amma yau sai ga dan uwanka musulmi ya zo kawai yayi matsaye, ina ne gidan wani, ko kuma ina ne wuri kaza, ba gaisuwa ba sallama, haka kawai kamar ya faɗo daga sama. Ko kuma za ka yi wa mutum sallama kawai sai ce amin, ko ka ce assalamu alaikum, kai ma dan uwanka sallama, kawai sai ka ji ya ce ma maraba. Ko kuma kaga musulmi ya haɗu da musulmi, wai shi yayi boko, bonjour bonsoir. Wannan ba wata lada da zaka samu cikin wannan. Abin da yake da lada, ka ce assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'anar sallama a duk lokacin da ka ce assalamu alaikum, ma'ana amincin Allah wa rahmatu da rahmar Allah wa barakatuhu da albarkar Allah ta tabbata kanka, shine ma'anar wannan. Shi ma idan ya ce ma wa alaikumus salam, ya maida ma irin wannan addu'a. Sannan mu sani cewa maida sallama wajibi ne. Idan mutum ya ce ma assalamu alaikum, baka ce wa alaikumus salam ba, kana da zunubi. Zunubi ne kake ɗaukar ma kanka. Amma kuma yau daga cikin musulmai akwai wanda sai in ya san ka yake ma sallama, in bai san ka ba bai maka sallama. Akwai waɗansu daga cikin musulmai su kuma idan talaka kake in kai sallama ba su karɓa. Amma idan mai kuɗi ya zo wucewa, wani lokaci kahin ya yi sallama, shi da ya kamata da ke wucewa ya yi musu sallama, su suna zaune, amma su ke riga mai sallama saboda yana da abin duniya. Amma wani talaka idan ya yi sallama babu ruwan kowa da shi. Annabi ya ce wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Ka karanta sallama, ma'ana kai sallama ga musulmin da ka sani da wanda baka sani ba. In dai dan uwanka musulmi ne, to in ka gamu da shi kai mai sallama. Wannan yana daga cikin ababen da ke sa mutum ya zama to zaɓe daga cikin bayan Allah.